Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Na rantse da Allah ba za mu yadda ba ku hallaka Ganduje. Baba Ganduje, ka haɗa kafafuwanka ka kula da su waye suke a cikinka.
Idan an tsaye da sanata Gaya za ku kuma zaɓarsa? A'a. Saboda me? Ba aiki ba aike.
To wannan magana ba da yayin Barauye ba, ra'ayin kansa ne, ba kuma da ra'ayin magoya bayan Barau mafiya yawa ba.
Mu matsayinmu a wannan harkar shine maganar maslaha ba a yi ba, ba mu santa ba, magana ce ta mu shiga zaɓe domin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa zaɓe iya ci.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa duka za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran shugabancin al'umma tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa bisa tsari na demokradiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya bayar da dama. Majalisar Dattawan Ƙasa ta buƙaci ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami kan ya fito ya yi bayanin yadda ma'aikatarsa take gudanar da ayyuka kan batun inganta tsaron ƙasa. Majalisar dai a wannan Laraba ta buƙaci kwamitin da ke kula da wannan ɓangare kan ya gayyaci ministan wajen yin bayanin inda aka kwana game da batun yadda ma'aikatarsa take taka rawa wajen ƙoƙarin inganta tsaron. Hakan dai ya biyo bayan wani ƙuduri da Sanata Emmanuel Wasa ya gabatar kan batun tsaro a zauren majalisar. Sanatan wanda ya ce duba da yadda a yanzu harkokin garkuwa da mutane da 'yan tada ƙayar baya suka yawaita a wasu sassan ƙasar, wanda ya ce akwai zargi mai ƙarfi kan yadda ake amfani da layuka marasa rijista wajen aikata waɗancan laifuka. Haka kuma sanatan ya bayar da misalin yadda a baya-bayan nan aka yi zargin kashe shugaban jam'iyyar APC na jihar Nasarawa a matsayin wani babban abu da ya kamata majalisar ta kula da shi wajen tabbatar da samar da tsaro mai inganci a ƙasa. A don haka sanatan ya buƙaci majalisa kan ta yi duba na tsanaki bisa yadda ake amfani da layuka marasa rijista wajen yin waccan aika-aika, wanda majalisar kuma ta buƙaci kwamitin da ke kula da wannan ɓangare kan ya tabbata ya gayyaci ministan sadarwa domin jin irin ayyukan da ma'aikatarsa take gudanarwa. Ba jimawa dai da kama aikin ministan ranar 24 ga watan Satumbar bara, an jiyo shi yana mai bayyana cewa sun samu labarin abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro inda ake amfani da wasu layuka marasa rijista wajen gudanar da ta'addanci a wasu sassan ƙasar. A don haka ya ce babban abin da yake gabansu shine yin amfani da wannan dama domin samar da ingantaccen tsaro a ƙasa.
If there is anything that should be our priority, is let us make use of ICT to promote the security of Nigeria.
Ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami ya ce wannan matsala dai gadajjiya ce ta hanyar yadda ake amfani da kafafen sadarwa wajen aikata laifuka a Najeriya, saboda masu aikata laifukan suna shirya duk abin da za su yi ne ta hanyar amfani da layukan sadarwa, a don haka ba za su zuba idanu suna kallon ana aikata irin wannan batu ba.
And I think this is something that should not be tolerated.
Ministan sadarwa kenan Dr. Isa Ali Pantami, wanda kuma hakan na zuwa ne a gabar da babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta sanya Alhamis ɗin nan domin fara sauraron cika ƙa'idojin neman belin Sanata Ali Ndume, wanda kotun ta aike da shi zuwa gidan ajiya da gyaran hali na Kuje domin gaza bayyanar tsohon shugaban kwamitin 'yan fansho na ƙasa Abdulrashid Maina gaban wannan kotu. Tun a ranar Litinin ne dai kotun ta aike da wannan sanata, inda ta bayyana cewa har sai abubuwa sun fara daidaita kan waccan shari'a da ake yi wa Abdulrashid Maina, da ake zargin ya karkatar da wasu kuɗaɗen kwamitin 'yan fansho sa'ilin yana shugabantarsa. To wannan kenan. A nan kuma gwamnatin tarayya ce ta bayyana cewa nan ba da jimawa ba za ta buɗe iyakokin tsandaurin wannan ƙasa da ta garkame tun a shekarar da ta gabata. Yayin ganawarta da manema labaran fadar gwamnatin tarayya, ministar kuɗi, kasafi da tsare-tsare Hajiya Zainab Ahmad ce ta bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartarwa ta ƙasa. Zainab Ahmad wadda ta ce yanzu haka gwamnati ta kafa wani kwamiti da zai yi duba kan yadda buɗe iyakokin wannan ƙasa zai kasance. Idan za a iya tunawa dai tun a watan Agustan bara ne gwamnatin tarayya ta sanya wa iyakokin tsandaurin wannan ƙasa sakata.
Domin dai ƙara inganta harkokin tsaro da kuma farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Alabashi ƙasar ta kasance ta dogara da kanta, wadda yanzu haka gwamnatin ta bayyana buɗe iyakokin nan ba da jimawa ba. Da haka kuma za mu dawo Kanan baki ɗaya, jihar da a yanzu haka take tunkarar zaɓen ƙananan hukumomi. Mu fara da ƙaramar hukumar birni, yankin da rahotanni suka bayyana cewa saɓanin fahimta ya gifta tsakanin 'yan jam'iyyar APC ƙaramar hukumar. Sai dai kuma kalaman Adamu Goje Sheshe cewa yake matuƙar za a ci gaba da tafiya a haka, to fa suna da tarihin da za su faɗa.
Wannan ɗan majalisar namu na tarayya na ƙaramar hukumar birni da abin da Fa'izu Alfindiki ya yi masa, shi ya haɗa shi da elders irin su Alhaji Hanza Darma da irin su shugaban jam'iyya. To amma yau gashi ya zame masa ɗan kuka, shine yake cin dunduniyarsa akan dama da Allah ya bashi ta shugabancin ƙaramar hukumar birni.
Ku da kuke neman haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar birni, aji kuma kuna irin wannan faɗin faɗa?
Ai duk ɗan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar birni ya bi jagoranci na Alhaji Mutari Ishak da Baffa Babba da Agundi. Da wannan nake kira ga deputy gwamna, wannan SSA ɗin naka Abubakar Indabawa yana haɗa kai da ɗan majalisar na, yana iban sirrin gwamnatin jihar Kano, ina zuwa ina gaya musu, dan haka ka gaya masa ya haɗa kafarsa.
Kana da hujja akan wannan batu da kake?
Abu ne a zahiri, mu 'yan ƙaramar hukumar birni ne kuma muna samun labarin duk abin da yake kaiwa wannan.
Ai kai ma cewa kai kana samun labari, kaga baka tabbatar da ingancin labarin ba kenan.
Ai mu ne muka bi wannan mutumin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa dalilin darajar Fa'iza Alfindiki.
Anya ko wannan ba za ta kawo rashin nasara ga ita kanta jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar birni ba?
Ai duk inda Muntari Ishaq ya ɗaga hannun mutum da Baffa Babba da Gundi, to nasara ta samu. Wayancan kuma dama 'yan kasuwar buƙata ne, ƙarshen su kuma ya kusa zuwa.
Shi fa jagoranka da kake ta ambatawa ana tunanin shine dan takara ƙaramar hukumar birni. Ku da kuke neman jama'a kuma kuna faɗin irin wannan batu, anya ku ba za a ce akwai aya tambaya a ciki ba kuwa?
Ai aya tambaya duk inda aka ce Alhaji Muntari Ishaq ya kasa yana tare da kai a ƙaramar hukumar birni, to an rufe kuma sai dai wani zance gaba ɗaya. Amma wannan muna fatan insha Allahu wannan gudunmawa da Muntari Ishaq ya kasa ya ba wa tafiya Honorable Faiz Alfindiki za mu saka mar da alkhairi nan gaba.
Adamu Goje Sheshe kenan a jam'iyyar APC, wanda kuma fitarsa ke da wuya sai ga Halliru Man Sharaɗa da ke cewa suna da ayar tambaya ga wancan tsagi game da batun takarar shugabancin ƙaramar hukumar birnin.
Kai baka isa magana ba domin ka zo ka faɗi irin balahirar da ta sa aka kore ka daga aikin Hizba wancan karin. Shi isa Ibrahim Sanata yake burge ni. Duk yadda za a yi yaƙi yadda ya fito ya yadda ya tallan wannan ɗan takara mai gilashin roba ba dan komai ba, saboda me? Saboda ya ce wancan karin ma bisa zargi sun dawo ma asara, yana tare da Sha'aban suka raba shi da shi. Yau da yanzu shine yake hawa motar da Gingiba yake hawa ta saboda naira miliyan 10.
Wai ko dai wancan kalamai da wancan ɓangaren yayi ne ya tsorata gidan Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa?
Shi fa Aminu Bulagwale mutane ne waɗanda da shi da sadan makwararin nan ko sunan su ba sa iya rubuta. Saboda haka shi Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a cikin wannan harka baya rama mummuna da mummuna. Duk mutumin da yayi Sha'aban sharri, wallahi Sha'aban alheri yake mar.
To idan ka faɗi wannan zancen, me isa ba za ku haƙura da wancan batu ba a ce ku fuskanci irin ƙalubalen da ke cikin jam'iyyar taku ta APC?
Yau waɗan jarida a baya karamcin Sha'aban ya saka cewa bai taɓa korar wani daga gidansa ba, wallahi waɗanda ma suke cin dunduniyarsa yana kallon su, sai dai ka gaji da kanka mugun abin ka ya kore ka.
Anya wannan faɗin faɗa za ta kai ku ga samun nasara ƙaramar hukumar birni kuwa?
Aisha Aban Ibrahim Sharaɗa mai girma gwamna ya ɗau dukiyarsa ya ba waɗancan mutanen suka gama ma propaganda za su ciyo mazaɓi a ƙaramar hukumar birni, amma ƙarshe suka kasa. Sai Sha'aban ɗin ne ma ya fito ya gaya magoya bayansa cewa dan Allah in kuka zaɓi gwamna kun zaɓe ni, saboda haka ku fita ku zaɓi gwamna. Amma su da suka karɓi kuɗin ai tafiya suka yi hotel hotel suka ninke su. Waɗannan mutanen a baya su ne suke ƙalubalantar yaron nan, dan me yanzu za su ɗauko su kawo shi saboda buƙata?
Kana nufin kenan ba za ku biyayya ga umarnin mai girma gwamnan ba?
To ai shi mai girma gwamna yadda ya fito ya gaya duniya, inda shi ne yake da wannan maganar da suke faɗa suke yi wa mai girma gwamna ƙage, da shi zai fito rediyo ya dawo ya kuma gaya mana cewa to yana neman kuma kaza.
A ƙarshe me matsayin ku?
Mu matsayin mu a wannan harkar shine maganar maslaha ba a yi ba, ba mu santa ba, magana ce ta mu shiga zaɓe domin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa zaɓe iya ci, kuma kowa ya faɗa da damusa ya kalli jikinsa don sun san mu a baya.
Halliru Man Sharaɗa kenan daga jam'iyyar APC. Shi kuwa Ismaila Murtala Zawa'i cewa yake yadda jam'iyyar APC ta dama haka za a yi haƙuri a karɓa a takarar shugabancin ƙananan hukumomin Kano.
Jihar Kano a faɗe ake ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mu duk wanda ba zai bi tsarin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, ɗan sarki jika sarki, jam'iyyar da take da adalci take da gaskiya, duk abin da za a shirya na jam'iyyar APC ba a shirya shi akan ƙarya ba. A kwana-kwanan nan a jam'iyyar PDP, injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya zo, ƴaƴan jam'iyyar PDP sama da mutum 170 sun sai fafaman su tun da kan Malam Salu Sagir ta kai zuwa kan duk wanda ya sai fam, amma haka Kwankwaso ya zo ya kore su gaba ɗaya.
Fan ma na INEC ije Lugat ishirye zaɓe i zaɓen sa. Wannan tsarin da aka yi na zalunci a jihar Kano ba a kalla ba, sai tsarin da aka zo aka yi na gaskiya na adalci a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje da mai girma shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, shine za a zo a ringa gunaguni, ana kulle kulle, ana so a kulle sharri. To billahi allazi la ilaha illa hu, a jihar Kano yadda muka dama haka za a sha.
Wancan karan fa da kake maganar wancan zaɓen cikin gida, an ga yadda aka gudanar da zaɓen kuma har ma da wasu daga cikin 'yan takarar suka samu ƙuri'u.
A wannan tsarin wa aka siyarwa da fam? Ni ma faɗan takara ne, na sai fam ɗin na gani ina so. Aka zo aka bi kwamitin masalaha, to masalaha ta tabbatar da Fa'iza Alfindiki a ƙaramar hukumar Birni, masalaha ta tabbatar da Kali Ishaka Iso a ƙaramar hukumar Gwale, masalaha ta tabbatar da Abubakar Zakari PA a Tarauni.
A ƙaramar hukumar Gwalen kuma kuna da taku barakan ne ta cikin gida?
Ai duk Kano babu inda ake da kwanciyar hankali irin ƙaramar hukumar Gwale, saboda muna nan. Dole ka bi ma a ƙaramar hukumar Gwale kowa ya kai, dole ka bi ma a ƙaramar hukumar Birni kowa ya kai. Magana da ake siyasa nan tamu ce, mu muka yi wahala da Ganduje, Fa'iz yayi wahala, yayi biyayya, kuma Allah ya saka masa alheri. Mu ma muna nan a baya, kuma duk wanda zai taɓa Fa'izu mu zai gani, duk wanda zai taɓa Abdullahi Abbas mu zai gani, duk wanda zai taɓa Kabira Alasan Rum da Kawu Sumaila da Alasan Ado Doguwa a wannan tsarin na Dr. Abdullahi Umar Ganduje mu zai gani.
Ai batun da suke yi kamar shine da an zo an yi zubebe, musamman yadda demokradiyya ta ba da dama kowa ya zo ya gwada tasa sa'ar, alabashi al'umma sai alƙalanci.
Ja'in wata demokradiyya ta ba dama ba. Fa'iza Alfindiki ƙoƙarin da yayi a baya lokacin da aka tsani shi a ban Ibrahim Sharada, Fa'izu ya shiga ya fita. Yau idan ka kula, mai girma Hamza Darma yana tare da Fa'izu.
Ismaila Murtala Zawayi kenan, kansilan ayyuka a yankin Gwale. To amma gaba ce da dattijan APC ɗan Litu Husaini Getso ke faɗin 'yan jam'iyyar APC su sha kuruminsu, domin kuwa tarihi ne kawai zai yi aiki.
Ta za a ce mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kajinsa duka gabaki ɗaya kwansu ba wanda ya bar gurbi, har idan za a ce wancan kaji na mai girma Kwankwaso 44 za a ce ɗaya da ta samu bar gurbi, to babu dalilin da za a ce idan mai girma gwamna zai yi bakin ƙoƙarin tabbatar kajinsa shi ma ba ɗaya za ta yi bar gurbi ba, za a ga laifinsa ba.
Ai ana ganin cewa tafiyar wancan lokaci ta sha bamban da irin wannan tafiya, duba da cewa a wancan lokaci an bar demokaradiyya ta yi aikinta.
Duk ƙasar nan zaɓen local government da ake yi, gwamna yana kallon mafita. Ni abin da ke jin tsoron masu rigingimin nan musamman a municipal, idan Allah ya kaddaro ainihin Faiz Alfindiki ba so ɗaya ba so biyu ne mutakarar nan, idan Allah yana nufin yanzu ya zama shugaba ko zai zama shugaba, ban ga dalilin da za mu yi ta rigingimu ba, domin idan ka ɗauko Buhari ba dan Allah ya amfani da Yarba ya haurar da shi firamare ba, da bai zama shugaban ƙasar nan.
Kuma kun tabbatar kenan akwai rigima a ƙaramar hukumar Birni.
Ba ta da wani rigima illa ka mutane su yadda abin duk da Allah yake nufi shi zai tabbata, domin maganar local government wajibi ne mutane su sani. Kaga dai mai girma shi Ganduje, akwai wani abin da nake kallo mai sarƙaƙiya, wannan matasa ba za su hango shi ba. Dukkan central nan ba inda ba ka da jam'iyyar wato APC ba, jiya majalisun nan na ainihin jam'iyyar wato PDP ne, kuma annan mutane yanzu ana ƙoƙarin a tabbatar ce an ɗauko an da aka tabbatar ba su ci amana ba.
Akwai buƙatar kenan tarihi ya maimaita kansa kenan.
Ba zancen ma ka ce wai ba za wai ba wani shugaban karamar hukuma da gwamna ya faɗa ko ya faɗa ko bai faɗa ba maganar local government. Ruwa da haƙƙin gwamna ne ga su wane ne wanda yake ganin nauyin su. Idan ka ce a je a yi firamare, Kwankwaso ma ce a je a yi firamare, to amma an yi firamare, to wajibi ne a sani cewa a yanzu dai ka ce ga wani gwamna tun da aka karɓi mulkin ƙasar nan wanda ya kai mai girma Ganduje akan ayyukan da ake yi a jihar nan, sai dai ka faɗa kai don san ranka. A ƙarshe ina son kira mutanen Kano, manyan malamanmu da sarakunan da attajiranmu, malamanmu su koma yanda muka yaƙi Boko Haram lokacin da aka sa mana bama bai a Kano. Ba a duka yin alkunu kowace sallah.
Dattijo ɗan Lito Husaini Getsa kenan daga jam'iyyar APC. Muleka ƙaramar hukumar Bunkure da muka jiyo jawabin Sani Yalo Kurjiya yayin wani gangamin taron 'yan jam'iyyar APC da suka gudanar a wannan yanki.
Al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure kun yadda ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure Alhaji Muhammadu na Ta'ala Uba Gujiya ya zo ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure, ya taimaki 'yan jam'iyyar ƙaramar hukumar Bunkure. Kun yadda ya zo ya raba mashina guda 50 a ƙaramar hukumar Bunkure.
Mun yadda an bani.
Domin a baiwa 'yan jam'iyya. Kun yadda Right Honorable Kabiru Alasaririn jarumi abokin tafiya ya zo ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure. Kun yadda ya raba mashina. Kun yadda ya raba a Daidaita Sahu. Kun yadda ya raba taki.
An bani.
Kun yadda an zo ana tanal tanal don ai noman rani. Kun yadda an zo ana gina makarantu domin ilimin 'ya'yanmu. To mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure sun ce mu gaya maka.
Ana tare da jagorancin Right Honorable Kabiru Alasaririn da shi da ɗan majalisar jiha bai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure saboda irin abubuwan alkhairin da suke wa al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure. Haka ne? Haka ne? Tsohon ɗan majalisar jiha da muka kifar da shi ya taɓa irin wannan abubuwan alheri? Tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar da Bunkure da Kibiya da muka kifar da shi ya taɓa irin wannan abubuwan alkhairi? Ina sanatan Kano ta Kudu, kun taɓa ganin sa?
Ba aiki ba aiki.
Sanatan Kano ta Kudu ya taɓa zuwa ya taimaki al'umma? To mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, dan Muhammadu Rasulullahi, inda kake wa tsofaffin 'yan siyasa ritaya a cikin birni, ka ƙyale mu 2023 mu ma wayannan tsofaffin 'yan siyasar na Kano ta Kudu mu yi musu ritayar siyasa domin ba su taimaki al'ummar Kano ta Kudu ba. Haka ne?
Haka ne.
Idan an tsaye da sanata Gaya za ku kuma zaɓarsa?
A'a.
Saboda me?
Ba aiki ba aiki.
Sani Yalo Gurjiya daga ƙaramar hukumar Bunkure. Idan kuwa muka sake yi wa wancan batu na zaɓen ƙananan hukumomi kome, batu ne dai da wasu 'yan jam'iyyar APC ke cewa an yi irin abin nan da ake cewa wai hannu ya san na gida wajen fidda waɗancan 'yan takara. Sai dai kuma Musa Zankan ya shigo yana jefa ayar tambaya ga jagororin APC Kano game da 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomin yankin Kano ta Arewa.
Da sake a dawo da bako ya sha kwai, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba za ku hallaka Ganduje ba, muna ji muna gani mu ƙyale ku. Ya za a yi a ce Barau I Jibrin, a ce wai ko mataimakin kansila ba a bashi babbaran tana ciyaman, mutumin da yake wakiltar Afirka, yake wakiltar arewacin Najeriya, yake taimakawa al'ummar Najeriya, a za a zo a sa ya faduwar bakar tasa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ku waɗannan ƴan dillalan kasuwar tsayen nan, na rantse da Allah ba za mu yarda ba ku hallaka Ganduje. Baba Ganduje, ka haɗa kafafuwan ka kula da su waye suke a cikin ka.
Wai batun da kake yi shine dama al'umma ake bawa ko kuma a sanata ake bawa?
Okay, abun haka ne. Ina sanata Kabiru Gaya, ina Malam Ibrahim Shekarau, su duk ba su da wani abu wanda za a iya ba su. Yanzu ba za a yi wani percentage a ba Kabiru Gaya ba, ba za a yi percentage a je a ba Malam Ibrahim Shekarau ba, ba za a yi percentage a ba Barau I Jibrin ba.
Wai wani irin percentage kake magana?
Mallam, ina ma magana ga mutane nan sun zo sun laɓe jikin mai girma gwamna, wannan 'yan kasuwar tsayen nan sai masa roman baka suke ta yi, suna ce masa daga sun zo sun kunso masa mutum kawai, dama da yake dattijo ne kawai sai ya zura hannu. To nama fa yanzu ya da huromo danye, billahi lazi da sake.
Wai me kuka gano a ɓangaren da kuke magana na sanata?
Wai ya za a ce tafiya APC fa talakawa ba ne fa suka zo suka gina APC fa. Baba Ganduje fa turawa fa suna kallon ka fa, ba ma kamar ƙasar Burtaniya wadda ta ce dimokuraɗiyya a batta ta zauna da gindinta, a bar dimokuraɗiyya ta yi aiki. To Baba Ganduje, lalle lalle ka tabbatar da cewa abin da talakawa suke so shi ake so.
Sulhun da jam'iyyar taku take gudanarwa a yanzu ku ba ku gani ba sai kun zo da wata tashin tashina.
Ya za a yi wani sulhu ake yi? Kawai an ji an kaiwa su gairahun rabbana ka wadace mu, mutanen da ba su sha wahala ba, talakawa ba su suka APC fa, mu muke APC kuma mu muke cewa ai Ganduje.
Kalamanka na nuna cewa kamar ba kwa maraba da wancan sulhu.
Mu dai ba mu yadda da wannan takarkarin da aka je aka kakabo waɗansu, aka zo aka kakaba wa gwamna, gwamna bai sani ba, kawai gwamna sai dai zo ya ce good.
Musa Zankan na jam'iyyar APC. Shi ma dai Sani Garka ɗan Batta shigowa wannan fili yayi yana mai miƙa godiya ga dukkanin 'yan takarar ƙananan hukumomin Kano a madadin Sanata Barau Jibrin.
Na zo ne dangane da wannan 'yan takara waɗanda aka tsayar na lokal gamma 44 ciyamomi, to gaba ɗayansu a mamadin Honorable Barau Jibrin Kabo muna taya su murna, da masoya Honorable Barau Jibrin Kabo duka muna taya su murna.
Amma baba, baka ji wasu suna cewa kamar ba su yadda da wannan sulhu da aka yi ba, su ma za su ƙara fitowa?
Kuma ba su kaɗai ba, da mataimakansu da kuma sakatarorinsu duk muna taya su murna. Waɗanda Allah bai ba su kuma muna jajanta musu, muna ba su haƙuri, muna kuma taya kansiloli na mazaɓu 484 zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, to duk muna taya su murna a mamadin Honorable Barau Jibrin Kabo da masoya Honorable Barau Jibrin Kabo. Ko da ke akwai wani ɗan Bunkure ran ya ɓaci yana cewa idan ba a be Barau ba takara 2023 zai taka bakin faranti. To wannan yayi da ra'ayinsa ne.
Ba ra'ayin Honorable Barau Jibrin Kabo ba, ba kuma ra'ayinmu ne ba.
Yan gidan Barau ba ruwansu da wannan magana kenan?
A babu. Dalili na anan, ba na mantawa lokacin Kwankwaso ya yi irin wannan, ya ce idan Kwankwaso bai Ganduje takara ba zai taɓare. To saboda haka mu ma masoya Barau, musamman ni wanda ke hi ɗan santsi ne, ni ɗan santsi ne, ƴaƴan Rimi ne. To wannan magana ba da yayin Barau ba, ra'ayin kansa ne, ba kuma da ra'ayin magoya bayan Barau mafiya yawa ba. Mafiya yawa ba sa buƙatar wannan magana, domin muna so in an nuna mu, mu ma kada a taka bakin faranti, kowa da kowa ya zo a zaɓe mu. A yanzu fa ɗan takara ɗaya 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 wanda na sani guda 12 ne, huɗu a Santoriya ta Arewa, huɗu a Santoriya ta Tsakiya, huɗu a Santoriya ta Kudu.
Sani Garka ɗan Batta dattijo a jam'iyyar APC. Idan kuwa muka sake waiwayen ƙaramar hukumar birni, har yanzu tana ƙasa tana dabo kan batun yadda a baya-bayan nan aka bayyana cewa wasu daga cikin 'yan takarar da suka haɗa kai tare da nuna rashin goyon baya kan maslahar da aka ce an gudanar a jam'iyyar APC yankin wajen tabbatar da Honorable Faizu Alfindiki a matsayin wanda zai takarar shugabancin ƙaramar hukumar. Idan za a iya tunawa dai, mafi yawan 'yan takarar da suka rubuta waccan takarda ta nuna rashin goyon baya sun fito ne daga tsagin gidan Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa. Sai dai kuma a wannan rana za a iya cewa baya ta haihu, inda wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Abubakar Muhammad Kingibe a madadin wasu daga cikin daraktoci da iyayen gidan tafiyar Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa take cewa sun barranta kansu daga wancan tsari na ƙoƙarin sukar Honorable Fa'izu Alfindiki kan batun takarar tasa, inda suka bayyana cewa ci gaban jam'iyyar APC shi suka sanya a gaba. Jim kaɗan kuma bayan fitar da wannan sanarwa, mun tuntuɓe Abubakar Muhammad Kingibe wanda ya yi mana ƙarin haske.
Alal misali, za a ga daga sunana sai sunan Hanza Darma, akwai Habibu Dukawa, akwai Dauda Raula, akwai Bashir Barwa, akwai Babu Jitafa Baban Usama, akwai Rabi'u Musa Kabara, akwai Hadiza Adamu Sharaɗa Umar Lida. Duka dai za a ga sunaye a jere. Mun bayyana cewa kuma ba a tuntuɓe mu ba kafin a wannan korafi ko ƙara.
To akalla ku nawa ne kuka sanya hannu dangane da barranta kai da wacce tafiya?
Kalla takardar ta ɗauki mutum 10 kusan ko zuwa 20 dai, duk da ban tabbatar ba, amma da sunan kowa da lambar wayarsa a ciki.
To amma baka ganin akwai kuskure wajen jagororin jam'iyyar APC a mataki na jiha su nuna inda suka karkata?
Eh to ai bai girma gwamna ko shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas sun zo sun ce ai wani a cikin mu. Duka abin da ka gani a rubuce, manufa ita ce mun barranta da ainihin abin da ake magana na fuskar ga irin ainihin abin da ake tuhumar Fa'iza a kai ko kuma ake korafi a kansa, shine abin da takardar mu ta kunsa. Na biyu kuma, idan ka karanta zai nuna ma cewar muna tare da jam'iyyarmu da gwamnatinmu akan wannan tsari muka yi wannan abu.
Ma'ana kuna tafiya tare da jam'iyyarku da jagororinku akan shi Fa'izin da aka nuna za a yi koya?
Ito wannan wani abu ne daban. Har yanzu na nuna ma ni dan takara ta ne. Na ce wayanda suka yadda da wannan ma ba su laifi ba kan sun yadda Fa'izi ne ɗan takara ko wani ne.
Abubakar Muhammad Kingibe kenan daga yankin ƙaramar hukumar birni. Shi ma dai Honorable Murtala Ɗan Dawaki, wanda guda ne cikin zawarawan kujerar shugabancin birnin, ya ce wancan mataki ba da shi ba, domin kuwa ya ce har yanzu yana nan kan batun takararsa a tsagin gidan Honorable Shaban Sharaɗa.
Na kira wajen mutum bakwai a cikin wayan da sunaye, sun ce wallahi ba su san magana ba, ba da su aka yi ba, kawai kirkirar musu aka yi. Amma abin da muke kira shine a yi demokuraɗiyya. Mai girma gwamna, domin san da ya je ofis ɗin jam'iyya ya ce ni ba da ɗan takara, kuma a je a yi sulhu, in sulhu bai yi ba a shiga firamare, wanda Allah ya fitar a kama tare a tafi. Magana kuma da ake akan cewar mun yi ƙara Fa'iz ba, mun yi ƙara Fa'iz ba, amma mun yi rubutu na ƙorafi akan cewar shi kansa take hancin tsayawa zaɓen sama bai cancanta ba. Sannan kuma akwai abubuwan da muke zarge-zarge akan shi Fa'iz Alfindiki da kuma wasu abubuwa na bayanai da aka shiga cikin takardar.
To duk da wannan matsaya da kuka cimma, sai gashi wata takarda mai ɗauke da hannun aƙalla mutum 20 har da darakta janar na shi kansa tafiyar siyasar gidan na barranta kai akan abubuwan da kuka cimma.
Shi ake gani gaba-gaba wurin kulla wasu abubuwa a cikin wannan tafiya ta mu gabaki ɗaya, kuma gani nake yi duk wannan rigingimin da yake saboda ni ne, kuma ni ba ni na zaɓi kaina ba, kuma ba Sha'aban ne zaɓe ni ba, al'umma dubin da bata wayanda suke gidan su suka ce ni cancanta in takara. Ni a fahimta ta siyasa ce ma kirshi ne so ake a kawo ƙarshen bayan gidan Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Shi kuma gida ne mai dubin dubatar al'umma magoya baya wanda kowa ya yarda zai iya bada komai nasa akan wannan tafiya. Saboda haka dan wani mutum an amfani da shi a karya gida.
To gida ba zai kari ba, ina nan a sandare sai dai abin da ya bunƙasa.
Murtala ɗan dawaki kenan daga APC ƙaramar hukumar birni.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da shi ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai jagora kuma shugaban sashin siyasa na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.